Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, yayin da fa yanzu kan ta riga ta faru ta ƙare, an kammala fafata wasanni a wasannin rukuni na gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci a wannan kakar. Mun samu cikakken jadawalin jerin ƙungiyoyi 16 da suka dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru, inda za mu yi dakon jadawalin da za a fidda a ranar Litinin, domin ganin mun san cewar ga ƙungiyar da za ta tunkari ƙungiya kaza a wasan da a fafata a zagaye na 16 a wannan gasa a watan Fabrairu da watan Maris ɗin shekara ta 2024 mai zuwa. Za mu dubi waɗannan jadawalin jerin ƙungiyoyi tare da kuma ɗauraya dangane da wasanni da aka fafata a ranar Talata baki ɗaya. Duka dai a cikin wannan tattauna insha Allahu, tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su musamman daga Manchester United da mai horas da ta Erik ten Hag, bayanai daga Chelsea kan raunukan 'yan wasanta, da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan raunukan 'yan wasa da kuma riban da ta ci na karkarewa a saman rukuninta tare da lashe wasanni da ta murza gabaki ɗaya. Kazalika za mu dangana Napoli don jin bayani dangane da ɗan wasan ƙungiyar ta fitacce mai riƙe da kambun, wato ɗan wasan da ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka Victor Osimhen. Amma kafin sannan dole ne mu dangana domin in tabbatar maka da cewa fa a halin yanzu akwai kaya da suka iso Najeriya. Kaya suna nan a hannuna wanda sun riga sun shigo Najeriya daga ƙasar Masar, wanda waɗannan kaya baki ɗin suna hannuna. Idan har kana buƙatar su kawai lalube na akan lambar wayata da kake gani mu tattauna domin ganin cewar kai ma ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan kaya. Kaya suna nan a hannuna, ba sai ka jira kuma ba. Abin da zaka jira kawai shine idan an sanya wannan kaya a mota daga garin da nake zuwa garin da kake, shine kawai abin da zaka yi dako. Amma kaya sun iso Najeriya wanda kayan sanyi ne, kamar da ka sani ana sanyi a halin yanzu, kayan kuma za su yi matuƙar tallafa maka domin ganin cewar ka ji ɗimi a jikinka insha Allah. Kawai lalube ni akan lambar wayata domin ganin cewar kai ma ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan jerin kaya a daidai wannan lokaci. Ba masu kaɗai ba, akwai riguna t-shirt na zamani wanda maza iri ne za su iya sanya a jikinsu domin ganin cewar dai duka wato an samu abin da ake buƙata insha Allah. Duka dai idan ka lalibe ni muka tattauna zaka samu abin da kake buƙata, musamman ma kayan sanyin nan wanda a hannuna suke yanzu haka da muke magana da kai. Kaya sun shigo hannuna, ni ma da ina da kuɗi da na sai ko biyu daga ciki haka, dan kayan suna da matuƙar kyau ga nagarta, ina ga maka kaya ne masu kyau sosai. Mu tsallake waɗannan bayanai mu shiga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar, inda a Barcelona akwai bayanan da suke fitowa dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci, duba da cewar an samu nasarar doke ƙungiyar ta Barcelona a karawan da suka yi a gasar ta cin kofin zakaru. Amma duk da haka, hakan bai sanya ƙungiyar ta Barcelona ta rasa tikitinta na dangana zagaye na 16 ko a'a ta rasa wannan rukuni da ake tunanin dama ta riga da ta lashe shi a daidai wannan lokaci ba. Barcelona ta lashe rukuninta. Barcelona ta karkare a saman rukunin kuma ta dangana zagaye na 16 a wannan gasa. Amma matsalar shine ya kamata a kalli fiye da wannan wato rukuni da ake maganan ta riga ta dangana zagaye na 16, a kalli abin da ya faru a wannan wasa. Abin da zai baka mamaki shine Robert Lewandowski yadda ka san baya ma cikin wasan gabaki ɗaya. Ni shine abin da yake damuna. Irin waɗannan wasanni ya kamata a ce Barcelona cikin sauƙi take samun nasarar doki abokan karawanta. Fi sabilillahi ya kamata a ce irin waɗannan wasannin Barcelona ta samu nasara cikin kwanciyar hankali. Royal Antwerp ne ba. Royal Antwerp fa wasannin ta guda shida da suka gabata duka an doke ta. Ba ma a gasar cin kofin zakaru ba, a duka wasannin da ta murza duka an doke ta. Kuma Robert Lewandowski nan fa fitansa, kaga dan wasa Marc Guiu da ya shigo yana shiga ya zira ƙwallo a wannan wasa, wanda hakan ya tabbatar maka da cewar kawai Robert Lewandowski babu abin da ya a wannan wasa ne, kawai ya shiga wasan ne ya buga kuma an cire shi ya fita, shikenan abin da ya bayan nan babu wani abu, ya zama fatalwa kawai ya ɓace, ba shi da wani amfani a cikin wannan toga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Irin wannan ba kai saka ɗora laifi akan mai horaswa Xavi Hernandez ba. Bayani guda ɗaya shine ko Xavi yana da nasa laifuffuka wanda shi ma ya kamata a ci ya san yadda ya amfani da salon da ya fito da shi da jerin 'yan wasan da suka dace domin ganin cewar kungiyarsa ta samu nasara. Amma kaga wannan Romeo, dama na ga muku Romeo ba ɗan wasan Barcelona ba ne tsakani da Allah. Ya tattara kayansa kawai ya tafi Saudiya ko ya tafi wani ƙasa, amma Romeo ai ba ɗan ƙwallon Barcelona ba ne. Wannan Barcelona ta fi ƙarfinsa. Ka duba irin kurakuran da yake tafka fi sabilillahi a gaban akwatin yadi na 18. Manyan 'yan wasa ba sa yarda su tafka kuskure a wannan wurin. Ƙwallon farkon watakila ka iya cewa saboda bai tsaron ragan ya dan buga masa ƙwallon wani iri ne, amma ya kamata a ce ya tare wannan ƙwallo da kyau, ta shiga ya mallake ta kuma ya san yadda ya sarrafa ta. Amma babu wani abu da ya kawai ya tsaya nisan gangan an zo an ƙwace ƙwallo. Ka kalli ƙwallon nabi yanzu, saboda Allah wannan dan ƙwallon babban ƙungiya ne? Haba.
Ya tattara kayansa kawai tafi can, kun fi ƙarfinsa. Romeo ba ɗan ƙwallon Barcelona ba ne tsakani da Allah dai. Haba da Allah. Ka kalli irin ƙwallo da Barcelona take buga irin waɗannan wasanni, yadda ka san menene abubuwan da ba a cewa kawai komai sai dai kawai addu'a a jira a ga yanayin yadda al'amura za su kasance. Amma dai Barcelona gaskiya tana fuskantar ƙalubale a daidai wannan lokaci. Idan ka kalli Lamine Yamal zaka ce tabbas wannan dan wasa ne mai nagarta, dan wasa ne wanda yake iya ƙoƙarin sa. Ka kalli ƙwallon da ya ba Ferran Torres ya zira, fi sabilillahi, wannan zaka ce tabbas dan wasa ne wanda ko da ƙarancin shekarunsa yana farfadowa, yana towa, watakila ina kai ga wani mataki za a sha mamakin abin da zai yi. Amma irin su Lewandowski su tafi su ma, to Allah ya isa haka, ya isa, su je kawai. Tawagar 'yan wasan Barcelona ɓangaren tsaron baya ana zira ƙwallo, ana zira musu kwallaye da yawa. Ƙwallayen da suke shiga ragan Barcelona dole ne idan kai magoyi bayan ƙungiyar ne abin ya dame ka, musamman idan kai lakari da cewar a kakar ta gabata Barcelona fa ita ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yanzu ka kalli irin ƙwallayen da aka zira musu a wannan kara da Royal Antwerp. Royal Antwerp wanda aka doke ta a wasanni shida a jere, sai yanzu ne ta samu nasara akan Barcelona. Kuma ni abin da ya dame ni shine a farko jadawalin da shi Xavi Hernandez ya fidda da za su tunkari wannan wasa, ya cire manyan 'yan wasansa. Daga baya da ya je sake tunani sai zo sanya manyan 'yan wasa irin su Ilkay Gundogan, su Julius Kounde, su Frenkie de Jong, wanda duka da ya cire su sai da su cikin tawagar duka Serafinia, sai ce za su dangana can filin wasa na Antwerp din su ga yadda abu zai kasance. Kaga a ƙarshe 'yan wasan ne suka shigo suka ceci ƙungiyar a wannan karawa. Royal Antwerp fa. Barcelona ta karkare a saman wannan rukuni da makin ta 12, ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Porto ita ma ta karkare a mataki na biyu da makin ta 12, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar ta kare a mataki na uku da maki 9 wanda za ta dangana gasar cin kofin Europa. Royal Antwerp ko da ƙungiyar ta Barcelona ta wato duki ta kare a mataki na ƙarshe da maki 3. Royal Antwerp bata doke kowa ba, bata samu nasarar ɗaukan maki ko guda ɗaya kan kowa ba sai akan Barcelona. Fi sabilillahi wa rasulihi. Barcelona aka doke. Kaga irin waɗannan sakamakon wasanni su Abubakar Hassan mai Barcelona, ai dole ne ku ɗora alhakin wannan rashin nasara akan Xavi Hernandez, su Harisu mai Barcelona, Habib Ketu kan an saka shi a tsakiya, gabas wuta yamma wuta, a ci Manchester a ci Barcelona kullum, shi kan ma ban san yanzu ya yake ji ba saboda Allah ne. Fi sabilillahi su babban yaro mai Barcelona, su Salisu mai Barcelona ya ne kam, ina Ahmad Barki mai Barcelona ne kam, abubuwa sun rincaɓe, sai an ci mutane sai zo ya ta maka jawabi, sun an ci su kuma sai ya ɓace. Haka yake. Ya kamata a ce irin waɗannan wasannin duk kuna samun nasara a cikin su ba. Billahi lazi ya kamata a ce kuna samun nasara. Ina Abdullahi Usman daga ƙasar Algeria, shi ma mutanen Barcelona, duk irin waɗannan wasanni ya kamata a ce kuna samun nasarori a cikin su gaskiya. Amma dai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance tun daga shi an karkare wasannin rukuni, yanzu an shiga zagayen kwabɗa. Idan kuka bari aka kwabɗe ku shikenan, za ku koma gida ne kawai baki ɗaya. Mu tsallake waɗannan wasanni ko in ce wannan wasa, mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da AC Milan da kuma wasan PSG da Borussia Dortmund. Wasan Newcastle United da AC Milan an kai ruwa rana a wannan wasa. An yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, amma a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, wanda a iya cewar wannan nasara bai mata wani tasiri ba illa kawai ya bata tikitin dangana gasar cin kofin Europa ne shikenan. Amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da ita ta samu nasara da ta tumɓuke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta shiga mataki na zagaye na 16 a wannan gasa. PSG a gefe guda a wasanta da ta murza. Wannan wasa shi ma ya ƙayatar dan an yi ba ta kashi sosai tare da kare jini biri jini a wannan karawa, wanda a ƙarshe mun ga har ƙwallo Kylian Mbappe ya zira aka kashe wannan ƙwallo sakamakon cewar yana da satar gida a ciki, yayin da kuma ƙwallon da ƙungiyar ta PSG ta warware ta hannun Warren Zaïre-Emery, wannan ƙwallo ɗan wasan da ya zira ta, tabbas mun ga aiki mai kyau da Kylian Mbappe ya kuma ba da tallafi aka zira wannan ƙwallo wai ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ƙungiyar ta PSG sai dai kawai ta ce alhamdulillah yanzu kan ta shafa ruwa a kanta, duba da cewar AC Milan a gefe guda ta mata aiki duk da wannan canjar da ta yi ta samu nasarar dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ta lashe wannan rukuni da makin ta 11, yayin da a gefe guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ke binta a mataki na biyu da wato maki 8, Milan da maki 8, ita ma Newcastle United da maki 5 a cikin wannan rukuni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dai ta sha gaban AC Milan ne sakamakon cewar ta fi ta zira ƙwallaye a wannan gasa a wannan kakar a wasannin rukunin da aka karkare a daidai wannan lokaci. Shine dalilin da ya sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta wato tsaya a matakin da take na biyu, ta kuma sahalewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ta karkare a saman wannan rukuni gabaki ɗaya da makin ta 11.
Wasanni sun kammala, ta riga ta faru ta ƙare, yanzu kan an shiga matakin zagaye na 16 ne. Jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya da suka zangana zagaye na 16, ƙungiyoyin da za su iya tunkarin junansu, ƙungiyoyin da suke mataki na farko yanzu akwai ƙungiyoyi irin su wato Borussia Dortmund da suka lashe rukuninsu, akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ita ma da ta lashe rukuninta. A gefe guda akwai Arsenal, Real Madrid, Real Sociedad, Barcelona, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. A gefe guda Inter Milan tana nan, PSG na nan, akwai Lazio, akwai Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto da RB Leipzig, Copenhagen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, wanda duka sun lashe wannan rukuni ko in ce sun karkare a mataki na biyu a cikin rukunan da suka fafata wasanni a gasar ta cin kofin zakaru. Ƙungiyoyin da suka karkare a saman rukuni su ne za su yi shirin tunkarin ƙungiyoyin da suka kare a mataki na biyu. Za dai mu jira mu ga jadawalin da zai gudana a ranar Litinin insha Allah idan Allah kan a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai amma mu makale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Daga a ci su a wasa sai a ce babu ruwa a birnin Catalan na Barcelona da 'yan wasan ta ko sun tashi ma daga filin atisaye ko wasa ba sa iya watsa ruwa su yi wanka a wannan fili, kowa sai dai tafi gidansa ya wanka. Haka dai abin yake kullum, gwagwarmayan yau daban na gobe daban. Yanzu gashi bayanai sun nuna cewar Barcelona na kallon Mason Greenwood, tsohon dan wasan gaba ko ce dan wasan gaba na Manchester United wanda yake aro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe. An bayyana cewar Barcelona tana bibiyar lamarin dan wasa Mason Greenwood din domin ganin cewar ta kawo shi ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Inda ita ma a gefe guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, rahotanni sun tabbatar da cewar ita kuma tana kallon dan wasa Ronald Araujo ne. Idan kuka ci gaba da tafiya a haka, Ronald Araujo nan in kuka bar shi ya tafi, billahi lazi shikenan, bayan kunnan yanzu ma da shi yaya balle babu shi, shine dama mafi mahimmanci a cikin su. Idan har ya kuskure ya ɗauki jakansa ya tsallake tafi kuka, shikenan kwanan ku ya kare gaba ɗaya, kun gama amfani. Kada dai ku bari Ronald Araujo nan ya tafi. Bayanai sun tabbatar da cewar wasu daga cikin mambobin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tun kafin karawar Barcelona da Royal Antwerp ke ganin cewar fa ka Xavi fa ya gaza. A cewar rahotannin da suka fito, ya kamata su sallame shi su ka sabon mai horaswa. A cikin bayanan da suka fito, ba mu sanya su Nura Wailare suke jiwa a daidai wannan lokaci dangane da al'amarin Xavi Hernandez ɗin. To, ga dai bayanin da ke fitowa daga sansanin ƙungiyar ta Barcelona. A cewar rahotanni, wasu daga cikin mambobin ƙungiyar na ganin cewar lokaci yayi da ya kamata Xavi Hernandez ya ɗauki jakarsa ya kuma fice a matsayin mai aiki a wato ƙungiyar ta Barcelona, inda aka bayyana cewar ƙwarin gwiwarsu gabaki ɗaya ya ƙare dangane da al'amarin Xavi Hernandez a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. An bayyana cewar furucin da Xavi Hernandez ya na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana nan tana aiki ne a halin yanzu domin ganin cewar ta gina ƙungiyarta ya fusata wasu daga cikin mahukunta a ƙungiyar. Shi yasa ƙungiyar ake ganin cewar wataƙila yanzu kan ta shiga tattaunawa domin ganin cewar wato ta yanke hukunci kan makomar Xavi Hernandez mai horas da ita. Za mu jira mu gani. A gefe guda shi ma dan wasa Joshua Kimmich, bayanai sun tabbatar da cewar Barcelona tana bibiyan al'amarinsa kuma tana lissafi domin ganin cewar idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din tana da shirin sayar da shi, to Barcelona za ta yi yunkuri domin ganin ta ci shi. Bayanai sun tabbatar da cewar dai Bayern din za ta yi yunkurin cefanar da wannan dan wasa ne idan har bai amince da tayin kontragi da ƙungiyar ke shirin yi masa ba a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli, a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewar Victor Osimhen, dan wasan da ke riƙe da kamban dan wasan fitaccen dan wasa a nahiyar Afirka, a halin yanzu yarjejeniya ta kullu tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da wannan dan wasa domin ganin cewar an tsawaita kontraginsa. An bayyana cewar fa tsawaita wannan kontragi da Osimhen zai a birnin Naples ta ƙasar Italiya zai zo ne da wani romo da yake ɗauke da shi, inda aka bayyana cewar akwai ƙarin maƙudan kuɗaɗen albashi da Victor Osimhen zai samu domin ya tsawaita sheka, ya tsawaita zaman sa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, inda bayanan suka tabbatar da cewar faɗan wasan za a sanya kuɗin fansa a cikin kontragin sa euro miliyan 130 zuwa euro miliyan 140 tare da bashi kontragi har zuwa shekara ta 2026, kamar yadda bayanai suka nuna dangane da ɗan wasa Victor Osimhen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a daidai wannan lokaci. Osimhen ya ja kaya. Osimhen ya ja kaya tabbas. Kaga duk da tashi-tashen hankulan da ake ma duk ya manta, yanzu hankalinsa ya karkata ka sabunta kontragin ne kawai. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu dai damuwar mu yayi ƙoƙari a gasar cin kofin nahiyar Afirka, in ba haka ba duk wannan aikin banza ne. Kar ka manta shagon ana ruwa Herbal Medicine ma yana nan yana iya nasa ƙoƙarin domin ganin cewar ya baka abin da kake buƙata kuma ya baka sauƙi dangane da kowace irin cuta da kake fama da shi.
Musamman jerin cututtuka da suka gagare ka. Kayi maganin asibiti abubuwa sun gagara, kayi maganin gargajiya abubuwa sun gagara, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine na nan. Kawai ka je wannan shago ka bai ka faɗi menene damuwanka kawai, kayi naka, kuma insha Allah ba za su baka kunya ba, za ka samu abin da kake buƙata kuma za ka samu lafiya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai ya kawo wannan magani na Mi'aniyu takamamme domin ganin cewar ya baka so mun taɓin irin cututtuka da shagon yake magani. Idan har ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki wannan magani na Mi'aniyu wanda ake son mata da miji su yi amfani da shi. Magani ne wanda zai tallafa maka da kai da matanka wajen ganin cewar an samu sauƙin matsalan aihuwa, matsalan mahaifa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin wato al'ada, ciwon ido ko tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani na Salmi Aniyu ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan al'amura gabaki ɗaya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya zo da magani da na Red Lion shi ma, wanda magani ne na ƙarfin gaba. Idan har ka mallake shi shi ma ko shakka babu ba za ka ji kunya ba, za ka samu abin da kake buƙata idan har ka wato mallaki wannan magani na Red Lion ko shakka babu. Za ka iya tuntuɓar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 080 25307274 ko kuma 07033731112 domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata a wannan shago. Kamar da na faɗa fa, wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, sai idan har ka ji wannan shago ne zaka tabbatar da dukkan wani bayani da ake gaya maka. Amma duk wannan bayani da muke gaya maka kawai dai muna baka labarin ne iya abin da kunnen ka ke jiye maka. Amma idan ka je shagon ka mallaki ɗaya daga cikin magungunan su kai amfani da shi, zaka tabbatar da nagartarsa tare da tasirinsa a jikinka ko shakka babu. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana filin wasa na wato Santiago Bernabeu, Real Madrid, wanda ita ma ta karkare fafata wasanninta a gasar cin kofin zakaru kamar yadda ka sani, kuma ta samu tikitin danganawa zagaye na 16 a wannan gasa. Ya tabbata cewar dai bayan wannan euro miliyan 16.8 da muka kawo maka bayani dangane da Real Madrid din ta samu, akwai ƙarin kuɗaɗe wanda jadawalin waɗannan kuɗaɗe da Real Madrid ta samu a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru ya kai kusan euro miliyan 43 ko in ce 42 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan dai sun tabbatar da cewar Real Madrid ta samu kuɗi euro miliyan 42, yayin da kuɗin dai sun fito ne daga hannun euro miliyan 15 da ta samu a matsayin kuɗin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru, euro miliyan 16.8 a matsayin kuɗin wato nasarori da ta samu guda shida a wasannin rukunin baki ɗaya, yayin da euro miliyan 9.6 ya fito a matsayin kuɗin wato ladan dangana zagaye na 16 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ta samu, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar Real Madrid ta ja kaya tsakani da Allah. Euro miliyan 42 kawai daga gasar cin kofin zakaru, kuma ina ga a wannan kakar babu wata ƙungiya da ta lashe wasannin ta dukkan rukuni sai Real Madrid, shi yasa ta ja kaya fiye da kowa. Kuɗaɗe sun shiga aljihu, alat ya zo, ina gaya maka sun shiga asusun Florentino Perez, sai dai a lissafin cefano Kylian Mbappe. Dangane da Kylian Mbappe, bayanai sun tabbatar da cewar ba har yanzu Real Madrid za ta kafe kai da fata ne a lissafinta da zaran shekara ta 2024 ya zo domin ganin cewar ta cefano Kylian Mbappe. Kuma wannan rahotanni da suka fito na cewar tayin farko zai shiga daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 15 ga wata, rahotannin da sun nuna cewar tabbas bayanin haka yake. Za mu yi dakon Real Madrid da tayin da za ta miƙa Kylian Mbappe, za mu yi dagar da dakon furcin Kylian Mbappe dangane da wannan tayi, wanda shine zai tabbatar da cewar shin Mbappe za shi Real Madrid koko ba za shi ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za dai mu jira mu gani shin burin magoya ba Real Madrid zai cika koko ba zai cika ba dangane da wannan dan wasa, wanda bayanai suka nuna cewa fa idan har Madrid bata same shi ba to fa Erling Braut Haaland shine dan wasan da ƙungiyar za ta mai da hankali a kansa a shekara ta 2024 domin ganin ta ce shi a daidai wannan lokaci. Kazalika shi ma dan wasa Joselu, bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid ta shiga lissafi domin ganin cewa ta ce shi akan kontragin dindindin. Bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid na buƙatar biyan euro miliyan 1.5 ne kacal a asusun kungiyarsa ta Espanyol domin ganin cewa Real Madrid din ta mallaki wannan dan wasa, ya sauya mata sheka a hukumance akan kontragi na dindindin, ya ci gaba da murzali da ƙungiyar. Tuni da Joselu ya zara kwallaye takwas a cikin tawagar Real Madrid a wannan kakar idan har ka dubi lissafin yadda yake kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. A gefe guda ma dai har yanzu a Real Madrid din Dani Carvajal ne ake tunanin cewa zai dawo cikin tawagar Real Madrid Domin tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves. Bayanan sun tabbatar da cewa Dani Carvajal ɗan wasa ne wanda Real Madrid a baya take tunanin ba zai murza leda ba sai a watan Janairu, amma bayanan sun tabbatar da cewa Carvajal na iya dawowa cikin tawagar Real Madrid domin tunkaran karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves, kamar yadda bayanai suka nuna. Kazalika shi ma ɗan wasa Aurelien Tchouameni shi da kansa ya tabbatar da cewar fa a ranar Alhamis nan ne zai shiga cikin tawagar Real Madrid ya atisayensa na farko a hukumance bayan wani ɗan lokaci, kuma bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran ɗan wasan zai taka leda a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, wanda hakan zai tabbatar da cewa ɗan wasan ya dawo fagen daga a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka nuna. Aurelien Tchouameni a cikin jerin wasanni da ya murza Real Madrid a wannan kakar fa bata sha kashi ba ko sau guda, inda bayanai suka tabbatar da cewar dai Aurelien Tchouameni a wasanni 13 da ya murza Real Madrid ta samu nasarori a wasanni 12 daga ciki, inda ta canji guda ɗaya, wanda hakan ke tabbatar da irin mahimmancin ɗan wasa Aurelien Tchouameni a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga dawowar Aurelien Tchouameni, za mu jira mu ji bayani ma dangane da lafiyar ɗan wasa Arda Güler, shin zai iya tunkarar Villarreal ɗin ko a'a, kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu gani. Kazalika a Chelsea ma dai ya tabbata cewar ɗan wasa Christopher Nkunku tare da Romeo Lavia dukkaninsu sun yi atisaye a cikin togar ƙungiyar ta Chelsea, wanda ake ganin fa suna dab da dawowa fagen daga a cikin togar ƙungiyar ta Chelsea. Za dai mu jira mu gani. Mun ji da mun gaji da jin bayanin cewar Nkunku yayi atisaye, Lavia duk dai har sai sun koma rauni atisaye irin ta Arda Güler ne kafin a sa su taka wasa. Za mu jira dai mu gani. Abubakar Umar in kake, za mu jira mu ga Chelsea da ɗan wasa Christopher Nkunku da Romeo Lavia, shin za su iya taka leda a ƙarshen wannan makon ko kuwa? Mu tsallake waɗannan bayanai duka mu dangana filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Abin da ya bani mamaki da Manchester United shine fa bayan adabu da suka yi da gasar cin kofin zakaru, sai ta na ga wai ba su yi nadamin ficewa daga wannan gasa ba, kuma sun gamsu da irin rawar da suka taka, har alfahari suke da irin rawar da suka taka a waɗannan wasanni da suka murza a gasar ta cin kofin zakaru. Tun daga nan na gane cewa akwai matsala a Manchester United, wai a adabu da gasar zakaru. Rukuni ne wanda yake ɗauke da Copenhagen da Galatasaray fa. Ku gagara ma samun maki 6, amma ku ce kun yi alfahari da abin da kai kuma ba ku yi nadama ba. Billahi ladi ƙarya yake. Idan ba ƙarya yake ba. Rukuni ka kalli wannan rukunin Copenhagen da Galatasaray, bayan ne kawai wani ƙungiya wanda zaka ce dama ya kamata ta sha gaban Manchester United din, amma ka ce wai ka ji daɗi kuma ka gamsu da irin rawar da kuka taka. Haba Ten Hag, kar ka bani kunya mana Erik ten Hag a daidai wannan lokaci. Saboda Allah dai. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, wato Julen Lopetegui, shine mai horas wanda ake tunanin cewa zai maye gurbin Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Da na ga wannan bayani sai na zauna na yi tunani. Na ce to yanzu a Manchester United idan Ten Hag aka kawo Julen Lopetegui, ya abin zai kasance? Lopetegui mai horaswa ne fa wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves saboda cewar mahukunta ƙungiyar da mamallaka ƙungiyar ba su nuna alaman suna so su yi abin da ya dace ba. Shi yasa ya ɗauki jakansa yake to fa ni kan na yi tafiya ta. A Manchester United shin Lopetegui zai iya da iyalin Glazer ne ko a'a? Kai kafin ma a ji ga wannan mataki na maganar Julen Lopetegui, yanzu haka a Manchester United ɗin ba a san ma wane ne zai iya ɗauko Erik ten Hag ya sa shi a cikin ofis ya masa tambayoyi dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya ba, saboda su iyalin Glazer hankalinsu ga baki ɗaya karkata ne ga yanayin yadda za a cefanar da ƙungiyar domin ganin cewar Sir Jim Ratcliffe ya mallaki wannan kashi 25 ɗin, saboda suna so su wanke hannunsu ne ga baki ɗaya daga al'amarin da ya shafi harkar ƙwallon ƙafa. Shi yasa ba sa so su kutsu su yanke wani hukunci wa sabon shi Sir Jim Ratcliffe wanda zai kasance mamallakin wannan ɓangare, wani hukuncin da bai shirya yankewa ba, wanda an bayyana cewar Sir Jim ɗin yana nan yana bibiyan al'amuran Erik ten Hag a daidai wannan lokaci. To kaji inda matsalar take. Ten Hag ɗin ma ba koruwa zai yi ba, balle ma a yi lissafin kawo wani Julen Lopetegui ko wani mai horaswa wanda zai zo ya samu sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. Babu wani mutum ɗaya a ƙungiyar da zai iya zaunar da Erik ten Hag ya masa tambayoyi shin ina ƙungiyar ta dosa a daidai wannan lokaci, saboda duka hankalinsu ya karkata ne akan al'amarin sa Jim Ratcliffe, ba wai al'amarin da ya shafi maganar wasanni a cikin ƙungiyar ta Manchester United ba a halin yanzu. Suna tsaka mai wuya. Ga shi karawa da Liverpool na zuwa, ga wasa da Aston Villa yana zuwa, wanda wasanni ne masu ɗumi.
Idan ba a ci Manchester United ba a wasa da Liverpool ma da yawa ma wani al'amari ne na ikon Allah kawai, dukan mu mun sani. Ba irin su Harry Maguire, wataƙila babu Luke Shaw, kan kai kasan akwai matsala. Bruno Fernandes yana fuskantar dakatarwa, babu shi, ba Lisandro Martinez, ba Enrique Carlos Casemiro. To su za su tare tawagar Manchester United din su Jonny Evans kenan? Lissafin ba babba ne kuma lissafin dogo ne. A daidai wannan lokaci da ake wannan lissafi ga baki ɗaya, sai ga rahotannin da ke nuna cewar ma shi mai horaswa Erik ten Hag wai lissafin ake yi na ganin cewar ya dangana ƙasar Jamus ya zama mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Tun kafin ma a kore shi har an fara wannan lissafin, ko aji aikin zai ne watakila. To shine abin da ba mu san wasu manya ba, shine abin da ba mu san wasu Gambo Umar ba, jigde su Idris mutanen Manchester United, shine abin da ba mu san muku ba gaba ɗaya. Billahi lafi. Ga kuma wato IB wanda yake ƙoƙarin ya tattare jakansa, ko ya ma tattare. Dan shugaban magoya baya dan tattauna da muka yi da shi ya sa halewa IB ya zama magoya baya Real Madrid na shekara guda. Daga nan zuwa watan Disambar shekara ta 2024 za su duba su gani idan har ba a fara doke Real Madrid ba, to za a sa halewa IB ya zama magoya bayan Real Madrid kan contract na dindindin. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.